Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, littafin Ahalari dai littafi ne sananne. Kusan a nahiyan nan dukan aka ce wa mutum Lahallari ya san wannan littafi. Saboda bisa al'adanmu a nan, idan yaro ya sauke Alkur'ani zai karanta ƙawa'idi, bayan ya kammala ƙawa'idi kuma a ce ya karanta Ahalari. To, littafi ne gashi ɗan ƙarami, to amma yana ɗauke da abin nan ilimi mai ɗumbun yawa. Yana ɗauke da ilimi mai ɗumbun yawa, musamman ma a fannin fiƙihun mazhaban Malikiya. To, kusan littafin ya ishi mutum ma a matsayin asali, saboda ana so ɗalibi a kowane fanni ya kasance yana da wani asali haka na littafi wanda zai dogara a kai ko zai haddace. To, a fannin fiƙihun Malikiya ana so mutum ya kasance ya haddace Ahalari, ya laƙance shi. To, wanda ya wallafa littafin ana kiran shi da Abdurrahman Al-Akhdari. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan maluman mazhaban Malikiya. To, sai dai wannan littafi bai kammala rubuta shi ba, Allah ya ɗauki rayuwansa. Yana tsakiya da rubutawa, Allah ya ɗauki rayuwansa. To, littafin bayi da muƙaddima. Malam ya ambaci sunan Allah inda ya ce, "Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai." To, wannan jumla kusan ya maimaitu a Ƙur'ani sau 114. To, dukkan wani abin da mutum zai aikata kuma ana so ya ambaci sunan Allah, ma'ana ya ce, "Bismillahirrahmanirrahim." To, har an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wani aiki da zaka fara, in dai baka ambaci sunan Allah ba, to wannan aiki bai da albarka. Shine za ku ga cikin littattafai duka ana farawa da ambaton sunan Allah. To, malam ya ce, "Bismillah, da sunan Allah, Arrahmani, mai rahama, ai wanda rahamansa ya shafi kowa da komi. Arrahim, mai jinƙai, wanda shi ma rahama ne, amma wannan she muminai ke samu ranar tashin alkiyama." Kaga a nan duniya kowa na iya samun rahaman Allah, amma ranar tashin alkiyama babu mai samun rahaman Allah sai mumini wanda ya mutu kan imani. Wa sallallahu, Allah ya yi daɗin tsira, ala sayyidina, bisa ga shugabanmu, Muhammadin, annabi Muhammadu, wa alihi, da alayensa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallaman tsira. To, alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne ‘yan uwansa makusanta waɗanda sun kai imani da shi, waɗanda suka yi imani da shi. Amma waɗanda ba su yi bangaskiya da shi ba, ba su shiga ƙarƙashin alayensa ba. Ma'ana danginsa makusanta waɗanda sun kai imani da shi. To, har da matekunsa, matayensa ma suna shiga ƙarƙashin alayensa. To, sahabi kuma shine wanda ake nufi da wanda ya taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da sau ɗaya ne ya yi imani da shi, to sahabi ne, ko da bai ruwaito hadisi ko ƙwaya ɗaya ba. Inda ya ga sun yi ido huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa ce shi ya ga manzon Allah amma manzon Allah bai gan shi ba, shi ma ana kiran shi sahabi. To, amma wanda yake ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamani guda, amma Allah bai kaddara ya ga manzon Allah da idanunsa ba, wannan ba a kiransa da sahabi. To, alhamdulillah, dukkan yabo sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, Rabbil alamina, Ubangijin taliku. Saboda idan aka ce al'alamu, in ka cire Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wani abin da ka gani a doron ƙasa shi alam ne, ma'ana taliki ne.
Wassalatu wassalamu, tsira da aminci su tabbata, ala sayyidina, bisa shugabanmu, Muhammadin, Annabi Muhammad, khatimin nabiyina, cikamakin annabawa. Abinda ake nufi da cikamakin annabawa shine wanda babu wani annabi a bayansa, shine ya ainihin toshe kofan annabtaka. Wa imamil mursalina, kuma shugaban manzanni. To wannan shine muƙaddiman da malam ya gabatar wa littafinsa. To sai ya shiga cikin bayanin littafi kai tsaye, sai ya ce: awwalu, farkon, ma yajibu, abin da ke wajaba, alal mukallafi, akan balagagge. To abin da ake nufi da mukallafi, ai wanda anka ɗora wa nauyi, aikata ko ku kar ka aikata. Bi ma'ana wanda aka ɗora wa zartas da shari'a shine mukallafi. To wannan kuma yana da sharuɗa. Na farko dai ya kasance yana da hankali. Sharaɗin farko kenan, ya kasance yana cikin hankalinsa. Sa'annan sharaɗi na biyu kuma ya kasance ya balaga. Ya kasance ya balaga, alamun balaga duk sun bayyana gare shi. Sa'annan sharaɗi na uku ya kasance da'awan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta riske shi. Bi ma'ana yana sane da cewa an turo Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin Musulunci da kuma Alkur'ani. To in dai ya tattara waɗannan sharuɗa, to hakika za a ce da shi mukallafi. To ya ce farkon abin da yake wajaba akan mukallafi, ai mutumin da ya tattara waɗannan sharuɗa guda uku da kuka ji, shine tashihu, ya kyautata imanihi, imaninsa. Ma'ana aƙida kenan, ya tsarkake zuciyansa, ya san me zai ƙudura game da Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidi kenan. Saboda akan tauhidi ne sauran ayyukan bauta suke ginuwa. To bayan ya kyautata imaninsa, ya kyautata aƙidansa, thumma, sa'annan ma'rifatu, ya sani, ma yuslihu bihi, abin da zai kyautata da shi, farda ainihi, farillun ainihinsa, ka ahkami salati, kamar hukunce-hukuncen sallah, wa taharati, da tsarki, wa siyami, da azumi. Wa yajibu alaihi, yana wajaba a kan shi, shi mukallafin nan wanda anka ɗora wa nauyin nan, an yuhafiza ala hududillahi, ya kiyaye dokokin Allah. Menene ma'anan kiyaye dokokin Allah? Shine malam da kanshi ya baka bayani, ya ce wa yaqifa inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce shi, wa nahyi, da kuma inda aka hane shi. Ma'ana abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya aikata daidai gurgudunsa, abin da addini ya hana shi ya kamu, ya bari, ya daina daidai gurgudunsa, shine kiyaye dokokin Allah. Wa ya tuba ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu, matsarkakin sarki, qabla, tun gabanin, an yaskhata alaihi, bai yi fishi da shi ba. Ma'ana ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala tun Allah bai yi fishi da shi ba. To malam ya maka maganan tuba, to sai ya kawo maka sharuɗan tuba. Ya ce wa shurutu taubati, kaga sharuɗan tuba, na farko dai annadamu ala ma fata, yin da na sani a bisa abin da ya wuce. Ma'ana ka yi nadama akan zunubin da ka aikata ɗin, ya ƙona maka zuciya. Wannan shine nadama. Sa'annan wa niyyatu, da ƙudura anniya, alla ya'uda, ba zai koma ba, ila zambin, zuwa ga aikata zunubi, fi ma baqiya alai, cikin abin da ya rage masa, min umrihi, na daga rayuwansa. Sharaɗi na uku kenan. Ma'ana zaka, sharaɗi na biyu, na farko muka ce nadama. To na biyu zaka ƙudura anniya, zunubi kam da ka tuba gami da barin shi nan, ba za ka sake komawa wajen aikata shi ba. To wa an yatrukal ma'siyata, ya bar sabo, fi sa'atiha, a lokacinta, ai a lokacin da yake da ikon aikata sabo ɗin. Ai in kana mutalabbisan biha, ai lokacin da ya kasance yana cuɗanye da wannan sabo ɗin, ai lokacin da yake da ikon aikatawa, a wannan lokaci idan ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Amma a lokacin da mutum ya zamanto yanzu kam bayi da ikon aikatawa ne, ba daman aikatawa, to wannan ko ka tuba, Allah ba zai karɓi wannan tubanka ba, saboda Allah ya san mai tuba na gaskiya, ya san wanda kuma tubansa ba ta gaskiya ba ce. To wala yahillu lahu, baya halatta gare shi, An yu'akhkhira taubata, ya jinkirta tuba. Ma'ana ba za ka ce she azumi ya zo zan tuba ba, ko ko she ranar Juma'a zan tuba, ko ko she na tafi Makka zan tuba. A'a, baya halatta mutum ya jinkirta tuba. Haka nan wala yaqulu, ba zai ce ba, hatta yahdiyani Allah, sai Allah ya shiryas da ni. Saboda wani zaka ga yana aikata zunubi, amma sai ce maka duk randa Allah ya shirye ni zan daina. To malam ya ce wannan duka kada balagagge ya siffantu da shi. Kun ga abu guda biyu kenan: jinkirta tuba, cewa she lokaci kaza da lokaci kaza zan tuba, ko ko mutum ya zauna ya ce a duk lokacin da Allah ya shirye ni zan shiryu. Malam ya ce saboda fa innahu, aikata haka nan, ma'ana jinkirta tuba da kuma cewa she Allah ya shirye ni nan, min alamati shaqa'i, yana daga cikin alamun rashin arziki. Ma'ana yana daga cikin alamun cewa mutum ɗan wuta ne, saboda ashaqawa shine shiga wuta, as-sa'ada kuma ita ce shiga aljanna. To malam ya ce mutum mai jinkirta tuba, kuma mutum mai cewa she lokacin da Allah ya shirye ni zan daina aikata zunubi, to wannan yana da alamu daga cikin alamun 'yan wuta. Wal khizlani, da taɓewa, wa tamsil basirati, da kuma ɓatan basira. Ma'ana wanda ya kasance wannan shine siffan shi, to hakika taɓaɓɓe ne. To idan muka ce mutum taɓaɓɓe kuma shine wanda bai ci riban rayuwansa ba, ma'ana ya zo duniya amma bai ci ribanta ba. Wa tamsil basirati, da ɓatan basira. To ɓatan basira shine mutum ya rasa aikata abin da zai amfane shi. Ga abin da zai amfane ka, amma sai ka ƙi aikatawa, saboda Allah ya shafe ainihin basiranka. To wa yajibu alaihi, yana wajaba a kansa, hifdhu lisanihi, ya kiyaye harcinsa, min alfahsha'i, daga alfasha, wal munkari, da abin ƙi. Ma'ana kada ya yi furuci da harcinsa manya-manyan zunubai da ƙananansu, irin su zagi ko yi da mutum ko annamimanci da makamantansu. Balagagge ya kame harcinsa game da barinsu. Wal kalamil qabihi, da baƙar magana. Ma'ana ka kwaɓo magana baƙa ƙirin ka danganta ta ga ɗan uwanka. To wannan duka yana da kyau mutum ya ainihin nisanta. Wa aimani talaqi, da rantsuwan shika. To rantsuwan shika nan ma'ana shine rantsuwa wanda ba kai. Mutum ya kasance komai zai faɗa sai ya rantse. Allah kaza, wallahi kaza kaza, ko ce masa wane ka zo ne? Eh, wallahi na zo. To mutum ya yi ƙoƙari ya kame harcinsa game da wannan, shine wa aimani talaqi, da rantsuwan shika. To ko rantsuwan shika a nan zai iya ɗaukan mutum ya rantse da ainihin shika, ya ce wa matan shi, wallahi in kika aikata kaza kin saku. To wannan duka kada mutum ya aikata. Wantiharil muslimi, da tsawatarwa musulmi, ma'ana dakawa musulmi tsawa. Wannan kaga saboda duka aiki ne na harce. Wa ihanatihi, da ƙasƙantar da shi da harce, ma'ana ka fiskantar masa da magana wacce za ta ƙasƙantar da shi. Wa sabbihi, da zaginsa. Wa takhwifihi, ko ku tsoratar da shi, fi ghairi haqqin shar'iyyin, ba tare da haƙƙi na shari'a ba. To ya gwada idan akwai haƙƙi na shari'a wanda ya buƙaci a yi wa mutum haka, za a yi masa. Amma in dai babu wani haƙƙi na shari'a, to wannan baya halatta. To haka nan wa yajibu alaihi, yana wajaba a kan shi, shi mukallafin nan, hifdhu basarihi, ya kare maganansa, ma'ana idanuwansa, anin nazari, gami da barin duba, ai gami da barin kallo, ilal harami, zuwa ga haramu. Ma'ana abin da Allah ya haramta ka kalla da idanunka, al'aurori kenan. Saboda al'aura ita ce take da alaƙa da ido. To Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta kallon al'aura, sawa'un mughallaza, al'auran a fili ko ko a foto, duka daidai ne, haramun ne. To namiji al'auransa tsakanin cibinsa ne da kuma ƙwafri, amma mace gabaki ɗayanta al'aura ne, ba inda ya halatta ka gani a jikinta. To wala yahillu lahu, baya halatta gare shi, an yanzura ila muslimin, ya kalli musulmi, bi nazratin tu'dhihi, da kallon da zai cutar da shi.
Ma'ana ka kwandara wa mutum harara, ka murtuke fiska ka kalle shi, saboda za ka ƙona masa zuciya, ya ce to baya halatta. To illa an yakuna fasikan, sai dai idan wannan mutum ya kasance fasiki, to wannan ka isa ka harare shi, ka kundara mai harara a sanadiyan fasikancinsa da yake aikatawa. To in ma ya kasance fasiki, wannan kam fa yajibu hijranuhu, yana wajaba a ƙaurace masa ne kwata-kwata. Ba za ma a tsaya kan hararan ba, za a ƙaurace masa ne. To wa yajibu alaihi, yana wajaba a kansa shi balagaggen nan, hifzu, ya kiyaye, jami'i jawarihihi, dukkanin gaɓoɓinsa, mastata'a, daidai iyawansa. Ma'ana za ka kare idanuwanka, ba za ka ga haramun da su ba. Za ka kare kunnuwanka, ba za ka ji haramun da su ba. Za ka kame harcenka, ba za ka yi furuci da abin da ya haramta ba. Za ka kare ainihin hannayenka, ba za ka taɓa abin da Allah ya haramta ba. Hakanan ƙafafuwanka, ba za ka je inda Allah ya haramta maka ka je ba. Wa an yuhibba lillahi, ya so domin Allah. Wa yabghada lahu, ya ƙi domin Allah. Ma'ana in za ka so abu, ya kasance don Allah kake son abin, ba don wata manufa ba. Wa yabghada lahu, ya ƙi domin Allah. Ma'ana in za ka ƙi abu kuma ya kasance don Allah kake ƙin wannan abin, ba don wata manufa daban ba. Wa yarda lahu, ya yarda domin Allah. Ma'ana in za ka yarda da abu, to ka yarda da shi domin Allah. Ma'ana in za ka yi farin ciki da wani abu, ka yi farin ciki da shi domin Allah. Wa yaghdaba lahu, ya yi fishi domin Allah. Kenan soyayyanka da ƙiyayyanka da yardanka da fushinka duka ya kasance don Allah ne kawai, ba don wani abu na duniya ba. Wa ya'mura bil ma'rufi, ya yi umarni da kyawawan ayyuka. Wa yanha, ya yi hani, anil munkari, gami da miyagun ayyuka. Ma'ana al-ma'ruf shine abin da ya tabbata a shari'a abu ne mai kyau, to mutum balagagge ya yi umarni da shi. Wa yanha anil munkari, kuma ya yi hani ga munkari, ma'ana abin ƙi, abin da ya tabbata a shari'a bayi da kyau, mutum balagagge ya yi hani gami da shi. To sharaɗin ne ba za ka yi hani ga kyawawan ayyuka, ka yi hani ga miyagun ayyuka ba, sai idan kana da sani a kai. Saboda idan baka da sani a kai, ka isa ka yi umarni da abu mai kyau, a ganinka ashe abu mara kyau ne. Ko ko ka yi hani da abu mara kyau, a ganinka ashe ma abu mai kyau ne. To wa yahrumu alaihi, yana haramta a kansa shi balagaggen nan, alkazibu, ƙarya, sawa'un ƙarya wanda za a faɗe shi da harce, ko ko ƙarya wanda za a aikata shi a aikace, duka ya haramta. Wal ghibatu, da ghiba, ma'ana yi da mutum, raɗa, ma'ana ka ambaci mutum a bayansa da abin da baka isa ka faɗa a gabansa ƙiri-ƙiri ba. Wan namima, da annamimanci, ma'ana gulma kenan, kamar da ake faɗa a Hausance, ka ɗauki maganan wannan ka kai wa wannan, ka ɗauko tasa ka kawo wannan domin ka ɓata tsakaninsu, ya haramta. Shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annamimi ba zai shiga aljanna ba, saboda annamimi ya isa ya aikata abin da sihiri bai isa ya aikata ba. Idan ana so a raba tsakanin mutane guda biyu da sihiri, za a ɗibi shekaru ba a cimma ainihin buri ba. Tana yiwuwa ma a yi ta yi ba za su rabu ba. Amma aka samu ƙwararre wajen annamimanci, lokaci sati ɗaya ya yi yawa, sai ka ga ya farraƙa su. To shi yasa annamimanci ma'abocinsa baya shiga aljanna. Wal kibru, da girman kai. Girman kai shine ƙin gaskiya da kuma rena mutane. Waɗannan siffofi guda biyu haramun ne kan balagagge. Shine abba ya ce muku wa yahrumu, ma'ana haramun ne. To idan aka ce abu haramun kuma, idan ka aikata kana da jibgin alhaki, idan ka nisanta kuma kana da jibgin lada. Wal ujbu, da jiji da kai. Ma'ana ainihin al'ujbu shine kana ganin ka kai ka kawo, baka da ƙanƙan da kai komin ƙanƙantansa. Ma'ana kana ganin kai ma gudan kanka ne, kana jin kanka, to wannan ya haramta. War riya'u, da riya. Ma'ana riya shine aikata abu don wani ya gani ko ya ji, ba don Allah ba. Ma'ana in ka zo aikata wani abu, kai dai nufinka Shine wasu su ji kana aikatawa, ko wasu su gani kana aikatawa. Duk ƙoƙarinka don ka tabbatar da wannan ne, shine riya. To, wassum'atu, da jiyarwa, ma'ana ka yi abu domin mutane su ji, ka yi suna, ka kasance populaire. Da zaran an ce wane an san ka, ko kuma aka ce kaza, kai ai she su wane. To, kada ka aikata abu domin ka samu jiyayya ga mutane, a ji ka ta ko'ina, haramun ne. To, wal hasadu, da ƙeta. Hasada, abinda ake nufi da shi shine ka yi burin wata ni'ima da Allah ya yi wa wani ya kau daga gare shi. Kai baka samu ba, shi bai samu ba. Kai dai bukatanka shine wannan abin da yake da shi na ni'iman ɗin a wayi gari ya zamanto babu shi, ko da kai baka samu ba, ba ruwanka. Wannan hasada ce, babban cuta ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai mutum yana da wannan cuta, dukkanin ayyukan da yake aikatawa banza ne, suna bin ruwa ne kawai, bai da lada. Saboda alhasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma akwai kishi daban, hasada daban. Wani zaka iske shi mutum ne mai kishi, duk abin da kake yi zaka ga ya nace shi ma sai yayi kaman yadda kake yi, amma kuma bai so nakan kuma ya gushe daga barinka. To wannan yana da kyau, wannan kishi ne, abu ne mai kyau, saboda shi ba hasada ba ne. Za ka ga dai yana so shi ma ya yi, to kada ka zarge shi ka ce kai wane akwai hasada. La, ba hasada ba ne, ma'ana kishi ne. Ya ga abu mai kyau a tattare da kai, to shi ma yana so ya yi kwaikwayo. In abin iyawa ne ya iya, in abin samu ne ya samu. Saboda za ka ga wani daga cikin mutane baya tashi yin abu sai ya ga wani abokinsa ya yi. In abu ka saya ma, za ka ga zai sayi kwatankwacinsa. In wani abu ka yi ma, za ka ga zai kwatankwacinsa. In makaranta kake zuwa ma, za ka ga shi ma zai laɓe ya ɗauko. Ala tilas ba za ka fi shi ba. To wannan ba abu ne mai kyau, wannan abu ne mai kyau, ba hasada ba ne. Hasada kam ba za ka san ma mutum na yi maka ba, ba a kowane lokaci za ka san mutum na yi maka hasada ba, saboda wani abu ne wanda yake ɓoye a zuciya, amma ma'abocinsa in ya samu hanyar da zai tsare maka wannan ni'ima, to zai tsare maka. To Allah ka kiyashe mu. Na'am, ina ne ya ce? Na'am. To wal bughdu, da ƙin mutane, ma'ana ka kasance kai kowa ba ka son sa. Al bughdu kenan. Kowa ya kasance kai kan kana kallon laifinsa. Ka kasance kana da wutsiya, duk yanda mutum ya yi kewaye ka she ya taka ka, domin kana da ainihin siffa ta ƙiyayya a cikin zuciyanka. To wannan ma duka haramun ne, ya haramta. Wa ru'yatu, da kallon alfadli, fifiko, alal ghairi, akan wani. Ma'ana kana ganin ka fi wane. Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da wata ni'ima, ko kana fahimta, ko ka yi hadda, ko kana da dai wata ni'ima ta musamman, sai ka riƙa ganin wannan ni'iman da Allah ya baka nan, ai ka fi su wane da su wane. In dai kana ɗauke da wannan, hakika kana siffantuwa da haramun. Saboda Allah ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Ma'ana kada wanda kake ganin ka fi shi nan, tana yiwuwa ya fi ka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma kai kuma kana ganin ka fi shi. Shine ce wa ru'yatul fadli, da ganin fifiko, alal ghairi, akan wani, shi ma haramun ne. Tarihi ya gwada akwai wani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ne haka talaka wanda mutane ba sa ainihin bashi wani muhimmanci. Takalmin shi ma wani zubin a hannunsa yake sawa, rigunansa ma duka a yayyage. Kai dai mutum ne dai wanda société ba sa bashi kima. Amma ko da yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana zaune, Zai ce musu, "Yanzun nan za ku ga wani ɗan aljanna ya zo ya fice a nan." Sai su ga wannan mutum ya zo ya wuce. Wata rana suna zaune, Manzon Allah ya sake cewa, "Yanzu wani ɗan aljanna zai zo ya wuce a nan." Suka ga shi wannan ɗin ya zo ya sake wucewa. Wata ran kuma ana zaune, Manzon Allah ya sake cewa, "Yanzun nan ɗan aljanna zai zo ya wuce." Shi wannan mutum ya zo ya sake wucewa. To kun ga ashe kenan matsayi a wajen Allah Subhanahu wata'ala ba ainihin halittan jikinka yake ba, ba ainihin tufafin da kake sawa yake ba, ba ainihin dangin da ka fito ba, ko wani aikinka ko wata sana'anka. Wannan duka bai da, Allah Subhanahu wata'ala bai kula da wannan ba. Matsayi a wajen Allah Subhanahu wata'ala abu ne ɓoyayye, a cikin zuciya yake. Shine sau tari zaka ga kana nan da mutum, ashe ya fi ka, kai baka sani ba. Ashe ya fi ka fiw, amma baka sani ba. Kai kana kallon abin da yake bayyane ne, kana kallon sa ɗan musaki musaki haka, to baka san matsayinsa a wajen Allah Subhanahu wata'ala ba, ya ninninka matsayinka fiye da tsammani. To shine a nan malam ya tsawatar, ya ce wa ru'yatul fadli, da ganin fifiko, alal ghairi, akan wani. To yana da kyau wannan siffa a yaƙe ta, a yaƙe ta. To wal hamzu wal lamzu, wato a Hausance fassaran da zai fi dacewa, in ka ce wal hamzu wal lamzu, sai ka ce aibata mutane. Wannan shine ainihin fassaran da ya dace da lungan Hausa. Saboda idan muka koma lungan Larabci, shi alhamzu wallamzu duka aibata mutane ne, ma'ana faɗin laifuffukan mutane. Wailul likulli humazatin lumaza. To sai dai akwai bambanci tsakanin alhamzu wallamzu a Larabci, amma dukkaninsu guda biyu ambaton laifuffukan mutane ne. To Balarabe in ya ce maka hamazahu, ya aibata shi a idonsa, amma ba tare da ya san an aibata shi ba. Muna nan dai haka nan, sai wani ya aibata wani, bai san an aibata shi ba, amma wanda aka aibata ɗin shi ya fahimci abin da aka ce. Shine Hausa suke cewa ƙibce ko? Ma'ana ka ƙibta idonka haka, ka yi wa mutum ƙibce. Shi wanda ka ƙibta wa ido ya sani. Wallamzu kuma yamutse, ka ainihin yamutso mutum haka, ka faɗakar da shi kan wani laifi. To amma a lungan Larabci, shi alhamzu shine ka aibata mutum yana nan, ka aibata shi amma bai san ka aibata shi ba. Allamzu kuma shine ka aibata shi baya wajen ɗin, ka zo kawai ka jero laifuffukansa. To aibata mutum, ambaton laifin mutum yana da kyau a ɗan nisanta. A wani lokaci za ka ambaci laifin mutum? Maluma suka ce a wurare guda uku ne. Na farko, a wurin da za a iya gyara shi, za ka ambaci laifinsa a wajen da za a iya gyara shi. Sa'an nan na biyu, idan laifin ya ta'allaka da haƙƙinka, za ka ambaci laifinsa inda za a iya ƙwaco maka haƙƙinka. Sa'an nan na uku, za ka ambaci laifin mutum a inda za a baka shawara kai kanka. Tana yiwa laifin shi ya ta'allaka da kai ƙashin kanka. To za ka ambaci laifinsa inda za ka samu shawarwari. Amma in ya baicin haka, ba inda aka baka daman ka ambaci laifin mutum. An gane ai. Kenan alhamzu ƙibce, wallamzu da yamutse a Hausance kenan. To kun ga duka dai aibata mutane ne. To wal abathu, da wasa, ma'ana ɓata lokaci cikin abin da bai da amfani, shine al'abath. To Allah ma da kansa yana cewa, "Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'una." Ma'ana kuna tsammani mun halicce ku don wasa ne, alhalin ku ba ku komowa gare mu. Kenan al'abathu dai ana nufin wasa, ma'ana ka ɓata lokaci cikin abin da ba zai amfane ka ba. Kamar yanzu wannan waya da yake ainihin ɗaukan mana lokaci mai yawa, Android ɗin nan, sai kaga ka connecta tsakanin WhatsApp Da Facebook da sauransu, a wuni sai ka ga ka tafiyar da kaɗan ɗin awa 3, 4. Yana daga cikin al'abath, yana daga cikin wasa. To wannan duka yana da kyau a nisanta. To, wassukhriyatu, da ainihin izgilanci. Ma'ana izgilanci reni ne wanda ya kai matiƙa. Don reni ma haka zamanto kana yi wa mutum maganganu saboda ka rena shi, sai kana jefa masa ainihin maganganun da baka isa ka jefa wa waninsa ba. Amma shi da yake ka rena shi, sai ka yi masa izgilanci, ka faɗa masa maganan ɗin. Ka san waninsa in ka faɗa masa magana ba za ku kaya daidai ba. Akwai wani ana kiransa Al-Ahnaf ibn Qais, a can zamanin da, zamanin Larabawan da can, ina jin a zamanin daular Banu Umayya ne. Shi ɗin nan shugaba ne kuma mutum ne mai karimci da sauransu. To an yi wani samari da ya ce yana son yin abu wanda zai yi suna, kamar wassum'atu da muka karanta a baya. Yana so ya yi abu dai wanda za a ji shi a ko'ina. Sai aka ce masa, in dai kana so ka yi suna, je ka duba kuncin Al-Ahnaf ibn Qais, ka shafa masa mari bainal jama'ati. In kai haka za ka yi suna. To kaga shugaba ne ka zo ka mara, ai kaga za ka yi suna, kuma ma ba ku biyu ba, bainal jama'ati. Ya ce to, ya tashi ya je anguwansu, ya nemi ƙauyensu Al-Ahnaf ibn Qais, ya je shara masa mari. Ya shara masa mari, mutane suka yi ca a kan shi, ca a ku bar shi. Ce a tambaye sa, kai me sa ka mare ni? Sai ce ina so in yi suna ne, aka ce she na mari ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa. Sai shi Al-Ahnaf ya ce, ah, ai wannan kayi a banza, saboda ba ni ne shugaban Larabawa ba. Ka san wane? Ya ce eh, shi ne shugaban Larabawa. In dai ka je ka mare shi, to wannan ka yi suna, ka gama. Ya ce haka ne? Ya ce eh. A basa doki. Aka ba shi doki, aka yi masa komai, ya hau doki. Yana zuwa yana marin wannan, wuyansa gabaki ɗaya na fita daga jikinsa. Da ya shara masa mari, kawai sai ya ɗauki takobi, bai jira ma ya ji don me sa ya mare sa ba, sai kawai ya raba kansa da jikinsa gabaki ɗaya. To kun ga abin da za ka yi wa wani ka kwana lafiya, wani in kai masa ba za ka kwana lafiya ba. To shine maluma suke cewa izgilanci, dukkan abin da ka sani in ka yi wa wane ba za ka kwana lafiya ba, to kakka yi wa wane ma. Reni kenan, wa sukhriya, reni ko kenan, ma'ana ka rena mutum, za ka faɗa masa abin da ka ga dama ko ka aikata masa abin da ka ga dama. Wannan duka haramun ne. To wazzina, da lalata, wan nazaru, da duba, ilal ajnabiyyati, zuwa ga matan da ba taka ba, wattalazzuzu bi kalamiha, da jin daɗin magananta. Ma'ana baka aure ta ba, amma kana kallonta, wannan ya haramta. Ko ku baka aure ta ba, amma kana jin daɗin maganganunta, to wannan ya haramta. To kallo da jin daɗin maganganunta ba wai sai gaba da gaba ba, ma'ana ko a foto ne baya halatta, ko a WhatsApp da Facebook baya halatta ka yi musayan zance da matan da ba taka ba. An fahimta ai. To abin da ake nufi da ajnabiya kuma dukkan matan da aure yake tsakaninku, dukkan matan da aure yake tsakaninku kenan. Ko 'yar baffanka ce, baka cewa ai wannan 'yar uwata ce, a'a, saboda akwai aure a tsakaninku. Ko 'yar goggonka ce, akwai aure a tsakaninku. Ko 'yar yafendunka ne, akwai aure a tsakaninsu, ajnabiya ce gare ka. Saboda haka baya halatta ka kalli al'auranta, ko ka kalli wani abin nan bigire a jikinta, ko ka ji daɗin zancinta, duka baya halatta. To wa aklu amwalin nasi, da cin dukiyoyin mutane, bi ghairi tibi nafsin, ba tare da daɗin rai ba, akan ba sa so ka ci dukiyansu.
Akan ba sa so ka ci dukiyansu, to wannan haramun ne. Wal aklu bis shafa'ati, haka nan da ci da ceto. To cin dukiyan mutane ba tare da daɗin rai ba ya ɗauki kashi, yana da surori da yawa. Misali, kai ne ka san wane dalan shi 100 in ya sani ba zai bar mini ba. She wani harka na kuɗi ya haɗa ku, kuɗin shi ya zo wajenka, she ka danne. Kuma ka sani inda ya sani zai dako ma sammako ya zo ban dala na 100. Yanzu misali, ni ne zan aike ka je sayo min littafin nan, in cire jaka 2 in baka. Sai ka je ka sayi littafin ko kan jaka da rabi ko kan jaka da 800, kaga za ka dawo min da dala 40. To sai ka danne dala 40 ɗin. Ka san kuma dala 40 ɗin nan da zan san an rage maka zan ce wane ban abina. Ka sani tabbas, sai ka sanya a aljihunka. To duka surori ne na cin dukiyoyin mutane ba tare da daɗin rai ba. To ya shiga ko ta hanyar sata ko hanyar ƙwace, ma'ana dukkan dai wata hanya wacce za ka ɗauki abin mutum ba tare da yana so ba. Wal aklu bis shafa'ati, to da ci da ceto, ma'ana kai ne za ka riƙa tara kuɗi wajen mutane don a ceci rayuwan wane ko a yi masa magani ko to irin waɗannan abubuwa. Ya kasance kai aikinka kenan a ciki kuma kana cin abinci. Wannan dukiyan ɗin haramun ne. Saboda in ka ce a ka kuɗi har mu taimaka wa wane, sawa'un bai da lafiya ne, sawa'un ya shiga wani hali ne dai wanda ana so dai a cece shi. To dukkan abin da ka ɗauka a wannan sai ya tafi a wannan ceto ɗin. In don a yi masa magani ne, to dala 1 kar ka sa a cikinka, ya tafi wajen yi masa magani. In don a yi masa wani abu ne, dala 1 kar ka ɗauka, ya tafi ga abin da aka ce za a cece shi da shi ɗin. Au biddini, ko ko ci da addini, ma'ana ka bayyana addini a fili domin ka damfari mutane. Su addininka suke gani a fili, suna baka dukiyoyi ko su ce ka yi wa addini aiki da makamantansu. Wannan duka ya haramta. To wa ta'khiru salati, da jinkirta sallah, an auqatiha, gami da barin lokutansu, wannan shi ma haramun ne. Wala yahillu lahu, baya halatta gare shi, suhbatu fasiqin, yayi abokantaka da fasiki. To wanda ake nufi da fasiki shine wanda ya ainihin ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana wanda yake aikata sabo a bayyane, baya kunkunyan kowa, baya tsoron kowa. To baya halatta wannan ya zamanto aboki gare ka. Kai malam ya ce wala mujalasatu, kai hatta zama da shi a bigire ɗaya baya halatta. Li ghairi daruratin, ba tare da wata larura ba, kaman tafiya ko kuma wani abu dai haka na larura ne ya tilasta muku zama bigire ɗaya, to wannan babu laifi. Amma haka kawai ku zo ku zauna kuna hira da fasiki, to wannan baya halatta. To wala yatlubu, balagagge ba zai nemi ridal makhluqina, yardan halittu, bi sakhatil khaliqi, tare da fushin mahalicci ba. Ma'ana ba za ka aikata abu domin mutane su so ka, alhalin kuma Allah baya son wannan abin. Ma'ana ka nemi yardan Allah ko da mutane gabaki ɗaya za su ƙi ka, wannan shine abin nufi. Amma kada ka nemi yardan mutane tare da ka yadda Allah ya fushi da kai. To malam sai ya kawo maka aya akan haka, inda ya ce qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wallahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa, ahaqqu, su suka fi cancanta, an yurduhu, da a nemi yardansu, in kanu mu'minina, in sun kasance muminai. Ma'ana za ka aikata abin da Allah yake so ne, za ka aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka da shi ne. Wa qala alaihi salatu wassalam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ta'ata li makhluqin, babu biyayya ga halittacce, ma'ana mutum kenan, fi ma'asiyatil khaliqi, wajen saɓawa mahalicci Allah mai girma da ɗaukaka. To wala yahillu lahu, baya halatta gare shi, an yaf'ala fi'lan, ya aikata wani aiki, hatta ya'lama hukmallahi fihi, har sai ya san hukuncin Allah cikin wannan aiki.
Ma'ana dukkan abin da za ka aikata, kar ka aikata shi cikin jahilci, sai ka san hukuncin Allah cikin wannan aiki, sa'annan ka aikata shi. To idan baka sani ba, wa yas'alal ulama, ya tambayi maluma. Ma'ana abin da baka sani ba, to ka tambayi malamai. Wa yaqtadiya, yayi koyi, bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana yayi koyi da maluma masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba kowane malami za ka yi koyi da shi ba. Ba kowane malami ne don yana aikata abu za ka yi koyi da aikinsa ba, a'a. Sai idan ya kasance ɗan sunna, yana bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma in dai baya bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kada ka yi koyi da shi kwata-kwata. Su wane ne waɗannan? Ya ce, allazina, waɗannan da yadulluna ala ta'atillahi, suke nuni a bisa yi wa Allah biyayya, wa yuhadhdhiruna, suke jan kunnuwa, ma'ana suke kiyayarwa, min ittiba'i shaitani, gami da bin shaitan. Wala yarda li nafsihi, kada balagagge ya yardan wa kansa, ma radiyahul muflisuna, abin da mufallasai suka yardan wa kansu. Su wane ne mufallasai, marasa arziki, taɓaɓɓu? Sai ce allazina, waɗannan da da'at a'maruhum, a'maruhum, rayukansu na duniya, da'at, suka tozarta, ma'ana suka shuɗe, fi ghairi ta'atillahi ta'ala, ba cikin yi wa Allah da'a ba. Ma'ana rayuwansu ga baki ɗaya ya shuɗe ne cikin sabo. To su ne mufallasai, saboda za su tashi ranar alkiyama ba su da komai. To in ka tashi baka da kyawawan ayyuka kuma wuta za ka, Allah ka kiyashe mu. To fa ya hasartahum, ya baƙin cikinsu, wa ya tula buka'ihim, ya tsawon kukansu, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Sai malam ya cika muƙaddimansa da addu'a, ya ce, nas'alullah, muna roƙon Allah subhanahu mai tsarki, an yuwaffiqana, ya yi mana katari, littiba'i, ga bin sunnati nabiyina, sunnan annabinmu, wa shafi'ina, kuma mai cetonmu, Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nam, ina ganin yana da kyau mu dasa aya a nan.